Labaran mako. Tawagar Jama'atu na Gombe sun kawo wa Baba Sidi ziyara. Masarautar Sha'iran Jama'atu ta jihar Kano ta gabatar da zaman shan ruwa. Jama'atu Ahbabu Rasulullahi da ke Zamfara ta ƙara samun ci gaba. Wasu daga cikin kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kenan. Jama'a, Assalamu alaikum. Ya ƙaunar Najamul Huda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daɗe mu ƙaunarsa da ganin girmansa, amin summa amin. Yaya kuma ibada? Allah ya datar da mu alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri mai tarin albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni kala-kala, amma waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwan muku ne daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Malam Umar Garba Benue. Nazifi Nasiri ɗan Batta, ɗan jaridar ma'aiki, shine yake shiryawa da kuma tsarawa. Ni kuma Abba Iliya Kabo, inkiya AS Kabo Baskore, ni ne zan karanto labaran a wannan rana ta Lahadi, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 8 ga watan uku 2026 miladiya. Tawagar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Dan Sidi sun kawo wa Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ziyara. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na Gombe, Musa na Kaka'u, inda ya ƙara da cewa a ranar Asabar 28 ga watan uku 2026 tawagar ta taso daga garin Gombe zuwa jihar Kano, gidan Baba Sidi, inda suka kawo masa ziyara tare da bangajiya na majalisan da ya gabatar a kwanakin baya a jihar tasu ta Gombe. Baba Sidi ya ji daɗi sosai kuma ya ja hankalinsu akan ƙara riƙe soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma tsayawa akan gaskiya da neman halaliya da kuma barin haram komai yawanta. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi tawassali da shi, Allah ya saukar da ruwan sama nan take. Wannan bayani ya fito daga bakin Sheikh Sharif Sani Jambulo lokacin da yake gabatar da karatun azumi na Ishiriniya.
Mutanen Madina sun yi dandazo, an tafi wajen sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, uwar mumunai, yar Sayyidina Abubakar, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo ƙara fari gare ki, wanda muke kai ƙara gare shi ya koma ga Allah, ba mu san yadda za ba. To ku je fa ja'alu kowa, ku sanya ƙofa a nan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ku sa ƙofa, to ku ayi ruwa. Suka yi ƙofa a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tafka uban ruwa kuwa. An ruwa, matsanancin ruwa sama da sati, sai da suka dawo gurinta da cewa ai an yi ruwan nan, an yi ruwan har ya kai inda mu kuma muna neman tsari wanda ya tsaya. To shi kenan, ku je ku toshe wannan ƙofa. Suna toshe wannan ƙofar, shikenan ruwa ya tsaya. Shi ne malami ke cewa wa raga fi zaka turabi izarahu, har wanda ije yayi labba wa dafa wa zarahu, kuma ya turmuza gemanyarsa a nan kabarin Rasulullah sallama da gad faza, ya nemi albarka, shikenan ya sha, ya samu abin da yake so.
Masarautar Sha'iran Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta jihar Kano da ke ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Autan Sidi ta gabatar da zaman shan ruwa. Mun samu wannan labari daga mataimakin shugaban Jama'atu Midiya na jihar Kano, wato Abdul Nasidi, inda ya ƙara da cewa an gabatar da zaman a ranar Litinin ɗin da ta gabata, 2 ga watan uku 2026, kuma zaman ya samu halartar jagororin Jama'atu na jihar Kano da kuma ɓangaren 'yan agaji da ɓangaren midiya da kuma sarkin sha'iran Jama'atu baki ɗaya, wato Alhaji Ismail Jagayya Nasiri. An yi wannan zaman shan ruwa a Zurot Gadar Dangi Masa Yar Bauchi Restaurant. A nan ma tawagar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi ta ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun kawo wa Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ziyara. Mun samu wannan labari daga wakilinmu Hassan Nasiri Zaria, inda ya ƙara da cewa shugaban Jama'atu na Birnin Gwari, wato Malam Nura Sarkin Yaƙi, sun kai wa Baba Sidi ziyara tare da sauran masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin satin da muka yi bankwana da shi.
Masu sauraro, kada ku shafa, shirin labaran mako kuke sauraro daga Jama'at Media and Publication. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan.
Sahabin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen manzon Allah yana tambayarsa, ya Rasulullahi, ƴata ta mutu, tana wuta ne ko aljanna? Yace zo mu je mu tambaye ta. Sun je har kindin kabarin da take ciki. Annabi ya kira ta, ta amsa. Ce ka ji ta? Eh. Muryar wace? Ƴata ce. Yace mahaifinki ike tambaya ta, kina wuta ko kina aljanna? Ki amsa masa. Ce na samu Allah lafiya lau saboda na same ka. Ce babanki yana a tambaye ki, kina so ki dawo ko ki zaman ki? Ce a'a, tunda na same ka ba abin da zan yi da duniya.
Allah ya ƙara lafiya Maulaya, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Jama'atu Ahbabu Rasulillahi reshen jihar Zamfara ta ƙara samun ci gaba. Shugaban jama'atu na jihar Zamfara, Malam Yakubu Umar Moriki, shine ya bayyana haka lokacin da wakilin Yusuf Abdullahi ya yi wata tattaunawa da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'atu Ahbabu Rasulullah, a madadin jama'atu Ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zamfara State da kewaye, muna yi kowa barka da wannan lokaci mai albarka, wata mai albarka na watan Ramadan, wanda ake ta ibada a cikinsa na azumi da sauran ibadodi, da fatan Ubangiji Allah ya karɓa mana. Lalle yan uwa, alhamdulillahi, alhamdulillahi game da ci gaba da ake ta magana ƙarƙashin jama'atu Ahbabu Rasulullah, musamman mu ɓangaren Zamfara, ba abin da zamu ce sai dai alhamdulillahi. Ci gaba tun daga abin da ya kama yan midiyan mu da suke ta ƙoƙari ba dare ba rana wajen isar da saƙon Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Haka za ɓangaren yan gat su ma da suke ta aiki musamman a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, su ma suna ta ƙoƙari da ayyuka a cikinsa ƙarƙashin jama'atu Ahbabu Rasulullah na kowane ɓangare, musamman na local government da muke da su. Kuma alhamdulillah, sauran almajiranmu da malamanmu da suke ta ƙoƙari wajen karatun Alkur'ani mai girma, musamman tafsiri a cikin wannan wata mai albarka, bangarori daban-daban, Allah ya saka wa da kowa alkhairi. Ta wannan bangarori alhamdulillah an samu ci gaba da nasarori sosai, ana ta ƙoƙari a cikin wannan ayyuka na Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na haka jama'atu Ahbabu Rasulullahi Zamfara, ko ta ina ba abin da zamu ce sai dai alhamdulillah. Ci gaba ko ina ana ta samun sa, ana ƙara kuma samun sa da nasarori, musamman ƙarin budawa da aikin yake ta yi daga local government wanda muke da su zuwa waɗanda da babu su. Alhamdulillah, aikin na ta zuwa inda ya kamata, don da muna da local government guda takwas, wanda yanzu insha Allah guda tara, wanda yanzu insha Allah ana ƙoƙarin kammala sauran local government da bamu da su, domin muna magana da local government ta 10 insha Allah a cikin wannan aiki na jama'atu Ahbabu Rasulullahi Zamfara State baki ɗaya. Allah ya saka wa da kowa alkhairi. Muna yi ma baban mu fatan Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana, shi da ya dora mu akan wannan aiki, Baba Sidi Sharusani, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya saka wa da kowa alkhairi. Ni ne naku Yakubu Umar, ciyaman jama'atu Ahbabu Rasulullah Zamfara da kewaye baki ɗaya. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara ɗaukaka tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ma dai membobin jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na garin Jega a jihar Kebbi sun yi buɗe baki a gidan shugaban jama'atu na garin Jega a ranar Litinin ɗin da ta gabata, 1 ga watan uku 2026. 'Yan jama'atu Ahbabu Rasulullah na garin Jega sun yi buɗe bakin a gidan Malam Rilwanu Ibrahim, shugaban jama'atu na Jega. A ƙarshe shugaban ya ja hankalin jama'a akan riko da gaskiya da kuma jajircewa akan lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na jihar Kebbi, Hassan Rabi'u. Ɓangarenmu na masu tambayoyi, masu sauraro, yau za ku ji amsar tambaya akan yadda ake samun damar ziyartar Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo, inda za ku saurari bayanin daga bakin shugaban jama'atu Media na jihar Kano, wato Mahmud Sharif Sani Jambulo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, barka da wannan lokaci. Ya kaunar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kara mana ya tabbatar da mu a cikin da'irar masoyansa. Amma game da waɗanda suke son zuwa kawo ziyara wajen Baba Sidi, musamman irin bayan karamar sallah haka, lokutan da ake yin karatu ko kuma lokacin ma da ba na karatu ba, so ga hanyar da ake bi don zuwa ganinsa, kuma wanda ita ce kaɗai hanyar da za a iya samun sa. Ita ne wakilinsa Malam Siraja, wanda idan an yi magana da shi, shine zai sanar da shi kuma ya bada lokacin da za a shigo don a samu ganinsa. Za mu karanta lamban wayansa saboda yan uwa waɗanda suke da niyyar zuwa ba su da hanyar zuwa su samu su magana da shi. 070 38 52 31 84. Wannan ita ce lambar Malam Siraja, kuma duk wanda ya kira shi insha Allah zai magana da shi, zuwa ziyara ba zai masa ba zai gagare shi ba insha Allah, dan shine hanya mafi sauƙi da zaka iya samun ganin baba insha Allah.
Da fatan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ji wannan amsar. A shirinmu na gaba kuma za ku ji hanyar da ake bi don gayyatar Baba Sidi majalisi insha Allahu. Duk masu tambaya ko neman ƙarin bayani akan kowanne ɓangare na Jama'atu za a iya turo saƙo akan wannan nomba kamar haka: 08140965575. Sai kuma ɓangaren mu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Hamisu Tufikan Annabi, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tuhfa wanda Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل لما خلق الخلق كتب بيده على نفسه: إن رحمتي تغلب غضبي. رواه ابن ماجه. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah mai girma da buwaya, yayin da ya halitta halitta, sai ya rubuta a bisa zatinsa, ya rubuta da hannunsa, wato da ƙudurarsa, inna rahamati ta galibu ghadabi, cewa haƙiƙa rahamata ta rinjaye fushina. Haƙiƙa rahamar Allah ta rinjaye fushinsa, ma'ana yawan rahamar da Allah ya tanada ta fi yawan fushinsa yawa. Saboda haka wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa la taqnatu min rahmatillah, kada mu ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Da'iman mu zama masu sa rai da shiga rahamar Allah. Ko sannan ta fuskar koyarwa, idan mutum zai koyar, malami kenan, in zai da'awa ko zai wa'azi ko zai gargaɗi, to in ya faɗi azaba sai ya faɗa wa mutane rahama, ya kwaɗaita wa al'umma rahamar Allah da jin kansa da tausayinsa. Saboda mutane, musamman al'ummar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fi karkata zuwa ga rahama. Yayin da aka ce Allah zai kona, aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, wutar za a shiga, sai wani ya ga cewa to ai yayi zunubai da yawa, da aka bari ya ƙara tafiya a guje. Amma idan ana faɗar rahamar Allah da yalwarta da yadda Allah yake jin kan bayi, to wannan sai ya saka bawa ya zama ya karkata, ya dawo, ya tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana rahama, ya sanya mu a cikin al'ummar Annabi waɗanda Allah yake saukar da rahamarsa mafi yawa a gare su.
Sayyadi, muna godiya. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin na wannan makon. A madadin dukkan 'yan uwa da abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri ɗan Batta, ɗan jaridar Ma'aiki, shine ya shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abba Iliya Kabo, inkiya AS Kabo Baskore, da na karanto nake cewa ma'assalam. Allah ya bar mu da Annabi. Jama'atu TV Radio Online, labaran mako, shiri na musamman.